Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wiya kashi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Da ƙyar Usman ya miƙe tsaye yana faɗin, "Kin ga Yusra, bana son damuwa, don Allah ki tafi." Ya faɗa yana mata nuni da yatsansa manuniya. "Ni wallahi ban san ma me kake jin tsoro ba. Bayan wannan maras kunyan ba ta nan. Kuma kai da kake cin ubanta, me yasa yanzu kake nunawa kamar kana tsoronta?" Rike kai Usman yayi dan ya ji ɗacin magana ta faɗa Wiya, ya ce mata, "Sauƙin ta ma ranan ke ma ta ci ubanki. Wanda ba dan Allah ya sa na yi mantuwa na dawo ba, da yanzu kin riga mu zuwa gidan gaskiya. Idan kuma kina raye, da yanzu kina fama da nakasa. Kin ga Yusra, fita dan Allah mu je ƙasa." Fara bin ɗakin take da kallo tana imagining idan ya aure ta kalar rayuwar da za su yi. Shi kuwa Usman sai roƙonta yake yi akan ta fitar masa a cikin ɗaki. Don kuwa ya ji jiya Wiya tana waya akan cewa yau fefa ɗaya suke da shi. Don haka babu jimawa za su dawo daga school ɗin. Kuma ya san in ba wani ikon Allah ba suna tashi gida za ta dawo tunda Madina tana gidansu. Shi fargabansa kar Wiya ta dawo ta samu Yusra a cikin ɗakinsa, zargi ya shiga tsakaninsu da ita. Bayan kuma yanzu so yake gyara tsakaninsu. Shi yasa yake ta bin Yusra akan ta fita a cikin ɗakin nasa domin kar ta taro masa watan Ogos. Ita kuwa sai zagaye ɗakin take yi tana yabawa. Tabbacin duk abin da yake faɗi baya shiga kunnuwanta. A gajiye ta turo ƙofar falon. Cikin mamaki take kallon ƙofar ganinta a buɗe. Shiru ta yi sakamakon mota wanda ta gani a ƙofar gate ɗinsu. Gabanta ne ya shiga faɗuwa. Fasa shiga ta yi ta je wajen Ɗanladi ta tambaye shi. "Ɗanladi, mun yi baƙi ne?" "A'a, amma dai wata ina jin ƙawarki ce. Ta zo kafin ta shiga take tambaya ta akan cewa kina nan? Na ce mata a'a, ba kya nan. To na zata ma ko kun yi waya ne da ita kika ce ta jira ki. Shi yasa ko da kika shigo ban gaya miki ba, dan na ɗauka kin san da zuwanta. Ta shiga ciki tana cikin ɗazu." "Ya Usman bai fita ba ne ba? Na ga motansa ko ya dawo ne?" "A'a, bai je ko ina ba gaskiya, don kuna da bakin gate ma bai fito ba." Dam gaban wuya ya ba da. Da ƙyar ta ja kafanta ta koma ba tare ta sake magana ba. Tana shiga ta hangi wata arniyan takalmi heels. Baki buɗe ta ɗauka, tana kalla cike da mamaki. Duk cikin ƙawayenta ba mai saka irin wannan takalmi mai uban tsini. Haka kawai ta ji idonta ya rufe. Da gudu ta haura sama saboda rashin ganin kowa a falon ƙasa. Kuma ta ji an ce mata mace ta zo, sannan kuma mijinta bai fita ko ina ba yau kwata-kwata. Har za ta tura ƙofan Usman ta ji muryar mace, wanda ko a mafarki ba ta son Allah ya haɗa ta da ita. Suman tsaye Wiya ta yi, sannan ta mamulo na maguzawa ta kuntuma tare da ja da baya. Da gudu ta shige bedroom ɗinta idonta a rufe. Hakika yau idan ba ta yi Yusra duka fata-fata ba, ba ta rabu da mijinta ba. Kayan jikinta ta canja, ta sanya riga da wando marasa nauyi. Ta ɗauko ta naɗe ƙasan wandon, sannan ta fito hannunta ɗauke da hijabi. Sai ta sauko ƙasa tukunna ta sanya hijabin. Ta fita wajen Ɗanladi wanda yake zaune a bakin gate ta ce masa, "Ɗanladi, tsumagiya za ka samo mun ƙwarara masu shiga jiki sosai kamar guda 15 wanda za su yi rugurugu da fatan mutum. Shin za ka samu kuwa?" Ɗanladi ya ce, "Sosai ma ranki shi daɗe, yanzu ke buƙata ne?" "Ƙwarai kuwa yanzu nake son su." "An gama," Ɗanladi ya faɗa tare da ficewa da gudu. Ba jimawa ya dawo da wasu zabga-zabgan bulali guda 15 kamar yadda Wiya ta buƙata. Miƙa mata yayi sannan ta ce masa, "Madalla, sannu Ɗanladi, sauran aikinka na ƙarshe." "Ranki shi daɗe, faɗi kawai kika aiki da cikawa." "Gate nake so ka kulle min tun daga ƙaramin ƙofa har babban ƙofa. Ka kulle ka bani makullin yanzun nan a hannuna." Ɗanladi ya amsa da to, ya je ya kulle ya bata makullan. Karɓa ta yi ta koma cikin gida. Kafin ta shiga sai ta ajiye bulala guda biyu a bakin ƙofar shigowa falon. Ta ajiye biyar a falon ƙasa, sannan ta ajiye biyu a kan step, ta kuma ajiye guda biyu a falon sama. Ta shige ɗakin Usman da guda shida. A hankali ta tura ƙofan tare da faɗin, "Assalamu alaikum." Ya salam, faɗin yadda idanun Yusra suka fito waje ɓata lokaci ne. Shi ma Usman faɗin yanayin da yake ciki na ganin Wiya ba zai faɗu ba.
Murmushin takaici take yi yayin da idanuwanta ya tara ruwa, tana yi wa Usman kallon tuhuma. Waigowa ta yi wajen Yusra ta ce mata, "Ina jin har kin mance da dukan da muka miki ne ko? Shi yasa kika ƙara ɗiban ƙafanki kika zo mata gidan mijinta. Rashin kunyan naki hatta kai ki zo ɗakinta wanda suke raya sunnan aure. Dama wallahi mun yi alƙawari, duk ranar da muka sake ganin ki, babu shakka sai mun fille miki ƙafanki. Amma kafin nan sai mun fara cin ƙwal ubanki." A yanda Wiya take magana sai ka rantse aljanu ke gare ta wanda suke maganan ba ita ba. Nan fa aka fara lugude a ƙirjin Yusra ganin bulalin da ke hannun Wiya. Usman kuwa tunaninsa bai gama katsewa ba, har sai da ya ga Wiya ta duka ta ajiye bulala, ta sake naɗa kafan wandonta, ta yi kan Yusra gadan-gadan. Da hanzari Usman ya sanya hannu zai tare Wiya, amma ina, ta fiske. Ɗaya tak ta zuba ma Yusra a bayanta, ta zunduma ihu gami da tsalle ta yi bayan Usman. Wiya ta ce, "Kutumar uba, bayansa kika shige, ubanki ne shi? Na ce ubanki ne shi?" Ta sa hannu ta sake fiske Yusra. Da sauri Usman ya fita domin kiran Ɗanladi, domin ya zo ya janye Yusra, shi kuma ya samu ya janye Badawiya. Yana fita, Wiya ta saka wa kofan ki, ta ci gaba da bugun Yusra kamar tana bugun shinkafa. Su Usman ne shi da Ɗanladi suka dawo, suna bugun ƙofar akan Wiya ta buɗe, amma ta ki buɗewa. Yusra kuwa banda kururuwa babu abin da take yi. Jin dokar ya kai duka da ta samu ta buɗe ƙofar, ta zunduma da gudu. Ba da san lokacin da ta zubar da su Usman ba wanda suke tsaye a bakin ƙofa. Badawiya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ita ma ta bi ta da gudu. Har falon ƙasa suka sauka. Suna sauka, Wiya ta ɗauki wani bulala, ta ci gaba da kewaye falon tana zuba wa Yusra. Ɗan Ladi ya zo kawo Yusra ceto, aka zabga masa guda ɗaya. Da gudu ya fice waje yana karanto Ayatul Kursiyu. Takalmin Yusra Wiya ta ɗauka, wajen tsinin ta dinga rotsa mata a kai. Sosai Yusra take ihu tana ba Badawiya haƙuri. Usman ne ya fita waje ya ce, "Ɗan Ladi, kai da na ce maka ka riƙe Yusra ka fita da ita, ni kuma zan yi ƙoƙari na riƙe Badawiya, amma shine ka fice da gudu? Haba yallaɓai, ni dai wallahi ko a ƙauyenmu, ni ba mai shiga sabgan aljanu bane ba. Irin wannan ai malamai zaka nemo a zo a mata ruƙiya. Idan sun sake ta sai a fidda ƙawar tata. To amma yallaɓai, dama madam tana da aljanu ne masu ƙarfi haka? Wai Allah ya rufa min bargon asiri da ta aike ni ban mata gardama ba, da yanzu ni ake surfawa." Usman zai yi magana ya ji ihun Yusra. Da gudu ya sake komawa, ya samu Wiya zaune akan ruwan cikinta. Yusra sai ihu take yi, Badawiya tana cewa, "Ba na ce miki ki fita sabgan mijina ba, amma kin ƙi ba? Yau kashinki ya bushe." Da ƙarfi Usman ya janye Badawiya akan ruwan cikin Yusra, ya haɗe ta da ƙirjinsa ya rungume ta. Sannan ya ƙwala wa Ɗan Ladi kira wanda yake makale a jikin ƙofa. Sai da Usman ya yi wa Ɗan Ladi kira kusan 10 kafin ya shigo da sanda kamar ɓarawo. Ganin Usman rungume da Badawiya ya saka shi ɗan jin salaman shigowa. Usman ya ce, "Ɗan Ladi, kama Yusra ka fita da ita." Da sauri ya kama Yusra ya fita da ita. Dariya Badawiya ta kwashe da shi ta ce, "Zan ga ta inda wata 'yar iska za ta fita a gidan nan." Tana faɗi ta fiske jikinta daga na Usman. Ɗan Ladi da Yusra ta bi da gudu. Usman da ƙarfi yake faɗin, "Ɗan Ladi, ka buɗe mata ƙofa mana, ka buɗe mata ƙofa." "Yallaɓai, ai madam ta saka ni na kulle ƙofofin, makullan ma suna hannunta." "Iye? Kai mahaukacin ina ne Ɗan Ladi?" Kan Yusra Wuya ta sake yi tana faɗin, "Me ya kawo ki gidana? Me ya kawo ki gidana? Shin ban gaya miki cewa duk da na sake ganin tsumman kafarki a gidana sai na fille shi ba? Shine baki daddara ba, kika sake dawowa don ga kitatacciya mara kunya mai bin gidan matan aure da mazan aure ko? Na shiga uku, na shiga uku na. Wayyo zan mutu, wayyo Allah na zan mutu. Dan Allah Usman ka cece ni. Wallahi na yadda ke ba mutum bace ba, tsautsayi ne ya kawo ni gidanki. Dan Allah ki haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba, na rantse miki da Allah tsautsayi ne. Ganin yadda Yusra take yi da baki ya saka Badawiya ƙilƙilewa da dariya ta ce, "Ai ba ma tsautsayi ba, har da ƙaran kwana. Ki jira ni ina zuwa, don yau ke da kafanki kun yi ban kwana, don babu inda zaki fita a cikin gidan nan, kina nan." Wiya ta koma cikin gida. Usman kuwa sai fama suke da ƙofa suna son ɓalla kwaɗo, amma ina ya ki ɓalluwa. Yusra ganin Wiya ta yi da wani surerin ƙarfe. Ai bata san lokacin da ta yi sufa ba ta haye katanga. Duk da wasu wajajen akwai wayoyi. Tana tsallakewa ta dira akan kafanta ya ba da ƙas. Kwanciya kawai Yusra ta yi a wannan waje ta kwanta flat. Usman ne ya tsaya yana kallon Badawiya, wanda take huci tana aika masa wani irin kallo. Yadda ƙarfen ta yi ta juya ta koma cikin gida. Bedroom ɗinta ta shige, tana shirin cire kayan jikinta domin ta shiga wanka. Usman ne ya turo kofan tare da sanya hannu zai ja ta. Matsawa ta yi baya ta ce masa, "Ka zo ka rama mata ko? Na ce ka zo rama mata ne? Ke me yasa mahaukaciya ce?
So ke ki kashe ta ki ja mana sharri? Ba ni kiss ɗin. Ya faɗa yana miƙa mata hannu. Ba zan bayar ba. Sai kuma ta fashe da kuka, ta durƙushe a wajen tana kuka. Wallahi na gaji, na gaji, na gaji, na ce na gaji. Dole iyayenmu su shigo wannan lamari. Babu abin da na fi tsana a rayuwata, sama da na ga ‘yar uwata mace ta yi aure, ƙaddara ya fito da ita daga gidan mijinta. Amma yanzu, ko na so, ko na ƙi, dole sai na rabu da kai, sai na rabu da kai Usman. Dam, dam, gaban Usman ya ba da. Jin Badawiya ta ce za ta rabu da shi. Tabbas idan har Baba Balarabe ko Goggo suka ji wannan badakala za su raba auren. Shi kuwa yanzu yaya zai yi da son Badawiya? Kansa ne ya ji ya sara masa ya dafe, tun da dama ba lafiya gare sa ba. Tangali ya fara yi ya fara gani bibbiyu. Wiya kuwa tana gama lallasa 'yar mutane ta koma gefe tana magana cikin kuka. Juyawan da za ta yi ta ga Usman dafe da kansa yana laluban bango. Saurin taransa ta yi ganin yana shirin faɗuwa suka faɗi a tare a ƙasa ya zube a jikinta. Cikin tashin hankali ta ce, "Ya Usman, ya Usman, me ya same ka? Me na yi maka?" Ba abin da na ma ya Usman, ban taɓa ka ba. Ko dai don dukan da na yi mata ne kake ji a jikinka, saboda na daki zuciyanka? Cikin muryan da baya fita sosai ya ce mata, "Wiya, na kwana biyu ban da lafiya, so ke ki kashe ni?" Ya faɗa yana lumshe ido. Kuka ta saka ta tura shi gefe, ta tashi da sauri ta yi ɗakinsa. Tana zuwa ta ɗauki wayansa ta kira doctor, ta shaida masa halin da ake ciki. Ya ce mata gashi nan zuwa yanzu. Makullan gidan ta ɗauka ta kai wa Ɗanladi, wanda yake mugun tsoronta, ta ce masa ya buɗe gate ɗin, likita zai zo domin duba Usman. Sai da ya rusuna kafin ya karɓi key ɗin, jikinsa har rawa yake yi. Ita kuwa ta koma wajen Usman, ta ɗago sa ta rungume shi, hawaye na kan gudu akan fiskanta. Ba daɗewa doctor ya ƙaraso. Nan yayi Usman ƙarin ruwa tare da alluran bacci. Nan bacci mai nauyi yayi gaba da Usman. Bayani likitan ya mata akan cewa Usman yana buƙatar kulawa, sam baya kula da lafiyansa. Godiya ta yi masa sannan ya tafi. Usman bai farka ba sai ƙarfe 12n dare. Wiya na zaune a gefen shi ya farka, taimaka masa ta yi. Dama drip ɗin ta jima da cire masa da ruwan ya ƙare. Ruwa mai ɗumi ta haɗa masa ya yi wanka, ya zauna ya biya salloli wanda suke kansa. Ta haɗa masa tea mai kauri, ya sha ya sha magani, nan wani bacci ya sake ɗaukansa. Da washe gari likitan ya zo da kansa domin su gana da Usman ya ce masa, "Usman, a iya sani na kana da mata, ka jima da aure, don ana neman shekara ɗaya ma da aurenka. Amma na kasa gane dalilin da ya sa result ɗinka da test ɗin da aka maka jiya ya fito da cewa kana fama da problem na feelings. Why?" Iska mai zafi Usman ya furzar ya ce, "Ni ma ban sani ba, don Allah kuma kada ƙara min tambaya akan hakan. Taimako ɗaya nake son ka min please. Ina jin ka. Ka bani magani wanda idan na sha zai rage min abin da nake ji, please." No Usman, hakan babban kuskure ne. Na sani, amma ka taimaka min don Allah dakta. Shiru ya ɗanyi, Usman ya ci gaba da masa magiya. Da ƙyar da ya yadda cewa zai bashi. Inda ya ce idan ya tafi zai ba da a kawo masa. Kwanan Usman 3 a kwance a gida, amma alhamdulillahi jiki ya warware. Don Wiya tana kula da shi sosai, duk da bata sake masa fiska kuma ba sa magana. Duk da dama haka suke rayuwarsu a gidan, amma yanzu abin yayi tsamari. Yau ta kama Monday, Wiya ta tafi school, Usman ya tafi aiki. Saƙo aka kawo, aka ce a ba Badawiya. Usman shi ya fara dawowa, da haka Ɗanladi ya ɗauko saƙon ya ce, "Yallaɓai, gashi nan, ɗazu bayan fitan ku wani ya zo, ya ce a ba madam." Karɓa Usman yayi yana dubawa. Takarda ce ta sammaci daga kotu ana ƙaran Badawiya. Buɗe ido yayi yana ƙara juya takardan a hannunsa. Dangin Yusra ne suka kai ƙaran Badawiya na yunƙurin kashe Yusra. Sosai hankalin Usman ya tashi. Bayan Badawiya ta dawo ya nuna mata, amma ita ko a jikinta. Da shike dama sati ɗaya ne ake neman su a kotu, wato ranar Monday mai zuwa kenan. Ta ce masa babu damuwa, Allah ya kai mu. Ashe lokacin da Yusra ta yi tsalle, ta faɗi ne ta karya kafanta. Kasa tashi ta yi a wannan waje. Wani ne ya zo wucewa ya ganta cikin wannan hali, ya taimaka mata ya kira mata 'yan gidansu. Suka zo suka kwashe ta suka wuce asibiti da ita. Motar ta ma wani key suka nema, don tsabagen duka bata ma san inda key ɗin motar nata yake ba. Ruwa-ruwa aka kai Yusra asibiti, inda aka hau ba ta taimakon gaggawa. Aka ɗaure mata kafar nata wanda ya samu karaya. Bayan ta farfaɗo take faɗin, ai Badawiya ce matar Usman ta yi yunƙurin kashe ta. Nan danginta suka ce ba za su yadda ba, shi ne suka kai ƙara kotu, aka tura Wiya saƙon sammaci. Ba shiri Usman ya kira Mo, ya ba su labarin duk halin da ake ciki, ba abin da ya ɓoye masa. Sosai Mo ya rufe Usman da faɗa ya ce masa, "Ka shirya yanzu nan zan zo zan ɗauke ka za mu je gida, domin a sanar da su baba halin da ake ciki. Wannan ba ƙaramin magana ba ce ba, da za a tsaya ana nuƙu-nuƙu a kanta."
Usman ya amsa masa da to. Bai wani ɗauki lokaci ba Mo ya zo, don da motar Mo ɗin ma za su je. Mo ya ce, yanzu ina Badawiyan take? Tana ciki, kuma wallahi na ga hankalinta a kwance fa. To me ta aikata wanda ba daidai ba, Usman? Da a ce Yusra baka bata ƙofa ba tun farko, na rantse maka da Allah da babu yanda za a yi ta zo gidanka har kuma cikin bedroom ɗinka, wanda matarka ce kaɗai take da damar shiga wannan waje. Haba Usman, ina hankalinka yake? Shiru Usman yayi kafin ya ce, haba Mo, dan Allah mu fuskanci inda wannan matsala ta dosa mana. Yanzu ka san me za a yi? Dole ne mu je gida da Wiya. Don haka je ka kirawo ta. Idan ya so idan mun je, bayan mun faɗa wasu babu abin da yake faruwa, an san abin yi sai in maido ku. Usman ya ce, anya za ta yadda ta zo kuwa? Tun faruwan wannan abun fa ba ta sake min fuska. Ko ɗan jan maganar nan yanzu ba ta mun. Kuma ko da na takale ta ba ta kula ni. Badawiya fa tana da riƙo fiye da tunaninka. Usman, ya danganta ga yadda ka reni Badawiya a gidanka. Idan har da farko da ka auro ta, ka rene ta ne da soyayya, hakika za ta taso ne da ƙauna. Idan kuma ka rene ta ne da azabtarwa, za ta taso ne tamkar yaro mai muradin ɗaukan fansa. Duk yadda gidan ma'aurata ya gyaru, Usman, da sa hannun mai gida. Idan gida ya ɓaci, mai gida ne. Haka zalika idan gidan ya gyaru, nan ma mai gida ne. Badawiya matarka ce, izuwa yanzu ya kamata a ce ka fi kowa sanin halinta a matsayinka na mijinta. Usman, duk da Wiya tana matanka, amma zan iya cewa baka san halinta kamar yadda na santa ba. Usman, baka san wace ce Badawiya ba. Wiya tana da sauƙin kai fiye da misali. Idan har zaka zauna ka nitsu, ka fuskanci matanka, wallahi ba ƙaramin dace kai ba, Usman. Ita Badawiya a duk yadda mutum ya zo mata haka take karɓan sa. Ba ta yadda a cutar da ita sau uku. Idan ka mata na ɗaya za ta iya haƙuri, idan ka mata na biyu za ta iya kashedi, amma idan ka mata na uku za ta ɗauki fansa. Don haka ya kamata yanzu kan ka san abin da kake yi. Nan gaba kaɗan yara za ku fara haifa. Idan baka tsaya ka gyara rayuwar gidanka tun yanzu ba, sai yaushe? Iska Usman ya firzar. Hakika duk abin da Mo ya faɗa gaskiya ne. Bari a gama da hidiman kotun nan, zai fito mata a mutum, zai gyara abin da ya ɓata. Kallon Mo yayi sannan ya ce, na gode wa Allah da ya bani amini kaman ka, Allah ya bar mu tare. Na gode sosai, insha Allahu kuma zan gyara. Yanzu idan na je, na ce mata ta zo mu je gida, za ta yadda ta zo? Mo ya ce, Usman, inda ba ƙasa nan ake gardaman kokuwa. Ka je, ka gwada, amma cikin ruwan sanyi. Usman ya gyaɗa masa kai ya fice a motan ya shiga gida. A falon sama ya same ta, tana zaune tana kallon series mai suna The Evil Eye a Star Life. Sallama yayi cikin sanyin murya, ba tare da ta ɗago ba ta amsa masa. Zama ya a kusa da ita ya kamo hannunta, babu alamun wasa ko pretending ya ce, Please Badawiya, ina neman wani alfarma a wajenki don Allah. Shiru ta yi tana sauraron sa ba tare ta yi magana ba. Ki zo mu je gida mu gaya wasu baba halin da ake ciki. Mo yana waje ina jiran mu a mota. Badawiya, ba na so a je kotun nan. Miƙewa ta yi ba tare ta yi magana ba. Ta zare hannunta daga nasa ta shige bedroom ɗinta, ta sanyo hijabi ta yi gaba. Tashi yayi ya bi ta a baya har suka fito waje suka shiga mota. Tana shiga baya ta gaida Mo ta ce, Ya Mo, ina yini, ya babana Araf da ƙasa mai tsarki. Lafiyan su ƙalau, yanzu muka kammala waya da su. Allah sarki. Wiya ta faɗa. Usman ya ce, Mo mu je. Sai da suka fara tafiya Mo ya ce, Wiya, ashe abin da ya faru kenan? Eh wallahi ya Mo, abin da ya faru kenan. Ba kuma zai hana gobe idan na sake ganin wata banza ballagaza a gidana, na ci uban shegiya na gyara mata zama ba. Idan ya so, a tura ni har kotun ƙasan China, zan je ba tare da tsoro ko fargaba ba wallahi. Jinjina kai Moye yana murmushi. Hakika courage ɗin Wiya yana matuƙar burge shi. Usman kuwa ko uhun bai ce ba. Da haka suka isa gida, suna zuwa Wiya har za ta fita a mota, ta kalle su ta ce, To masu sauraro, sai mu haɗu a kashi na gaba domin jin me ta ce, sannan kuma idan ta shiga gidan me zai faru. Sannan kuma Hajiya Goggo mai baƙin fatari idan ta ji cewa an kai wannan shalelen jikanta ta ƙara kotu, me za ta ce, wani irin mataki kuma za ta ɗauka? Ku dai masu sauraro, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila, Kaka ya fi ma a baka dala, wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.